Zama shugaban ƙasa ba da kai yake ba, da shi kansa yake. Gani yake in ka samu zai samu sauƙi. Ai haka magana take. Ba wai kawai dan na fito daga garinmu ko kuma ga irin kamata ko ga kai kowa kansa ike dubawa, ike tunanin da shi. Na ce kai kana magana kai kanka da iyalinka da unguwarku da state ɗinku da sauransu. Ana ganin wani in ya samu zai ci, za a ci gaba. Wanda kuma dama haka 'yan siyasa ya kamata su yi. Ka fito a yi takara ta ideas, in ji Bature. Kai me za ka yi, ni me zan yi, ko kai me kai, ni me na yi. Al'umma ɗora a kan sikeli su zaɓa. Ita ce siyasa ko ina a duniya. Ni zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Kaga duk ba wanda yi kenan. Ko kuma zan ce a'a, na yi kaza, na yi kaza, in na zo kuma zan yi kaza, zan yi kaza, kuma shaida ta gashi na abin da na yi. Saboda haka waɗannan su ne abin da suke sa mutane, duk wanda ka ji ka ga mutum ya leƙa hotonsa a jikin gida, a jikin shago, a jikin babur, a jikin mota, wannan mutum yana cewa wannan mutumin nan ni ina son sa, ina yi masa fatan alheri, Allah ya sa ya samu. Kuma ƙarshe ba nan ya tsaya ba, ko ya faɗa da baki sai ya tsaya ana, amma zuciyarsa sai ce ina sa rai ni ma in ya samu zan samu. Shine wannan baya fitowa ya faɗa. Wannan 'yan babur da suke gari, abin za ka kawo wani tsari yadda za su mallaki nasu, abin za ka kawo wani tsari ka so bas bas ko ka so taxi ko ka so wani abu, ka yi program ka ce su kawo maka ɗari kaza ko wanda za ka ba su. Daga wannan su ma su yi gaba, su zama mutane wanda suke za su riƙe kansu. Ko da ake haraji, ai ba mai ƙaramin ƙarfi ake haraji ba. Shi sa lokacin da PRP ta zo ta ce a daina biyan wannan kuɗi na mai unguwa, a daina biyan jangali. Ganin wa'annan mutanen taimako suke nema. Amma kana da jibgegiyar ma'aikata ko kana da wani jibgegen aiki ko kana waɗansu abubuwa wanda suke, to shi kenan sai a karɓo naka. Yaranka kana biya musu miliyan kaza a makaranta, to shikenan ka kawo rabin wannan kuɗin ga yan uwa nan yan talakawa waɗanda suke su kuma wannan a je a sai chalk, a sai waye, a sai waye da wannan haraji. Haka ake yin gwamnati yadda yake kowa zai zauna. Kuma duk wani wanda yake zaton ko kana da mulki ko kana da kuɗi kai zaka zauna lafiya, amma talakawanka suna cikin tashin hankali, wannan shugaba bai ma gane ba. Shi sa ake ƙoƙarin na ƙasan su samu su ji daɗi, ko babu wanda aka haifa da cewar wai kai dole kai ne mai shi ko kuma kai har abada za ka samu. Inda duk haka ne, da yawa daga ciki wanda ma suke da shi dan da ba samu ba.
Ranka ya daɗe, a kwanan nan ko kuma a cikin wannan satin ne muka samu labarin cewa kotu ta soke masarautu guda huɗu da aka ƙirƙira a jihar Kano. Amma a yau sai muka kwana sai muka tashi wani sabon labari cewa gwamnan jihar Kano ya tura wa majalisar cewa ta ƙara ba shi dama domin ya sake kuma ranka daɗe, ko akwai abin da za a ce akan wannan?
To, duk harkar da ba gaskiya a cikinta, duk harkar da take ta zalunci, ba da za ta miƙe. Mutum da yake yawo da goal post, in waccan bal yana so ta shiga sai je sa ta ana, sai ɗauko ta, sai sake tafiya, sai je in za ta yi wani wurin a sa. Abin da suke kenan. Yanzu sanda aka kotu ta zo ta ce ita kan majalisar kar ta yi dokar korarsa, ya yarda da ita ko bai yarda da ita ba? Aka ga kowa yawan da tafi ke ta yi, an yi nasara. Bayan kuma wannan din ba nasara ba ce. Sanda aka zo nan kotu, wanda aka zo suka yi, aka yi abin da aka yi a Kano, aka ce shine ta yarda duk abin da aka yi na zalunci a jihar Kano ba daidai ne. Wannan zalunci mutanen Kano ƙarya kuke, ko wannan mu ga wanda muka sa muku kantoma. Ai ya so wannan aiko ko bai su ba? Har waɗansu tarkace muka gani a ƙofar gwamnati an tafi ana da ka ganin su yaƙi suke, su ba su san ƙarya ne. Aka tafi Kaduna, sun san abin da za a yi tun tuni an gama shiryawa, suka je suka yi, aka je aka zauna aka faɗi abin da suke yi suke so. Sun ce ba su yarda da wannan ba, sun yi ƙarar ba su ci ba. Ba su yi ƙara ba, sai suka yi wannan yayi daidai.
Wata kotu. To wannan ita ce babban matsala a duniya gabaki ɗaya, in dai shugabanni ba za su yarda da hukunci ba, ko kuma su masu hukunci za su yi abin da yake na rashin gaskiya. Duk wani ɗan Kano na ƙwarai yana so a hargitsa wannan masarauta. Ai a ko ina ana neman shugaba wanda za a ce wannan shugaba ne mai daraja, wani abu zai taso wannan daraja sai ta shafe ka. Wannan gutsutsurawa gutsutsurawa da aka yi, ai sarki nawa kowace jiha a Najeriya sarakuna za ka je ka tar da su, wani ma an baɗo garinsa ba za ka sani ba. Amma darajar jihar Kano, ba wani gwamna wanda yake mai daraja da zai zo ci ya sassa da sarauta, ko kana sarauta ko ba ka da sarauta, ko kullum abin da muke faɗa, ba sarauta ku tsaya nan, mu yan siyasa mu tsaya nan. Ai kaga su yan siyasa yanzu da suke gwamnati ba su tsaya nan ba, sun shiga cikin sarauta sun bata, sun tafi cikin malamai sun ba duk wanda muke gani masu girma sai a shiga a je a zage su. Malamai sun tafi gidajen malamai sun farfasa, sun haɗa faɗa. Yan kasuwa mutum kuma yanzu komai sanda kake wannan tsarin na wani abu, dole ranka a ɓace ki, domin zaka je ka kasa ba za ka sayar ba. Yanzu ya kai ma ƙungiya fa, ka duba yan kawa ɗin nan sun shirya komai a cikin ma wa'anda da lokacin suke goya musu baya ga wanda suke so, amma aka je gwamnan house, aka je aka naɗo wani, aka tafi aka je kantoma ɗan uwansa, aka tafi aka je aka kai musu shi can. A yanka ba wannan mai sai da tattasai da tumatir ma sai an naɗa masu wanda ake so. Ƙungiya kai mu mana ka ba wannan ne suka zaɓe ka ba. Yanzu suka taru suka ce a sake musu wani, ba kai suke so wani suke, sai ka ce dole kai duk aikin da kai a Kwankwasiya Reporters ɗin nan, in suka ce ba sa son kai, to sai kai yaya? Ai kana mai daraja ne kai, kuma na san mai daraja ne, sai ka hakura, ko ba za ka hakura ba? Ka za ka hakura. Ai haka ake shugabanci. Amma mutum ba zai zo ka ce wa kai dole sai ka ɗora kanka akan mutane ba. Ba haka ake mulki ba. Inda haka ake yi, Rimi ya faɗi zaɓe a jihar nan, ya yadda ya faɗi ya haƙura. Ni ma ina gwamnati, ina gwamna a nan gurin, aka zo aka yi zaɓe, aka yi hayaniya, aka ce gashi gashi, ai dariya ne ce zo ka karɓa. Yayi kuskure kuma a gurin yake cewa ka dawo ka karɓa. Na ce Allah ya karɓa, kuma ashe Allah ya karɓa.